Fadar Shugaban ƙasar Najeriya ta musanta rahotannin da ke nuna cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ba shi da lafiya kuma ana shirin fitar da shi zuwa asibiti a ƙasar waje. A makon da ya gabata ne dai cibiyar aikin jarida mai binciken ƙwaƙwaf ta Najeriya ICIR ta ce wasu majiyoyi sun tabbatar mata da cewa tawagar likitocin shugaban ƙasa na shirye-shiryen fitar da Shugaba Tinubu zuwa ƙasar waje domin neman magani. Cibiyar, kamar yadda ta wallafa a shafinta na intanet, ta ce rahotannin na nuna cewa Shugaba Tinubu na kwance a gado baya iya zuwa ko'ina, abin da ya jawo rashin gudanar da al'amuran shugabanci. Mataimakinsa Kashim Shettima ya wakilci shugaban a wasu ayyukan na gwamnati. Sannan an rawaito cewa wani jami'in fadar shugaban ƙasar da ke cewa an soke aikace-aikace da dama da ya kamata shugaba ya gudanar a farkon makon da ya gabata. Mai magana da yawun Shugaba Tinubu, Abdulaziz Abdulaziz, ya shaidawa BBC cewa rahotannin ba gaskiya ba ne. Sannan ya ce babu ƙamshin gaskiya a waɗannan maganganu, yanzu haka ma yana ofis, inji Abdulaziz. Sannan ya ce dama tun farkon makon da ya gabata sai da Bayo Onanuga, mai taimakawa shugaban ƙasa Tinubu kan harkokin watsa labarai, shi ma ya musanta batun a tattaunawarsa da ICIR. Shugaba Tinubu yana nan yana aikinsa da salon gudanar da aiki iri-iri, wata rana ma yana iya yin aiki daga gida, zancen gaskiya ma ya fi yin aiki daga gida a kan na ofis. Sannan ya ce duk mutumin da ke yin wannan batu to lalle ya san labarin ƙanzon kurege ne yake yaɗawa. Sannan sakamakon rashin ganin shugaban a wasu 'yan kwanakin ya sa a Najeriya, musamman kafofin watsa labarai, ya saka suka fara raɗe-raɗin cewa ko ba shi da lafiya. Sannan rashin ganin Shugaba Bola Tinubu lokacin karrama 'yan ƙungiyar ƙwallon kwando ta mata ta Najeriya D'Tigress da mataimakinsa Kashim Shettima ya wakilta a ranar 3 ga watan Agusta ne ya fara janyo da ayar tambaya. Sannan tun dai ranar Juma'a 1 ga watan Agusta ba a ƙara ganin gilmawar Shugaba Tinubu lokacin da ya halarci buɗe taron ƙoli na aikin jarida domin raya ƙasa. Sannan kafin nan kuma Bola Ahmed Tinubu ya halarci bikin karrama 'yan ƙungiyar ƙwallon mata ta Najeriya Super Falcons bayan samun nasarar da suka yi a gasar ƙwallon mata ta Afirka WAFCON da a Morocco. To sai dai kuma a ranar 6 ga watan Agusta, fadar shugaban ƙasa ta saki sanarwa dangane da shirin samar da lafiya kyauta ga marasa ƙarfi wanda suka yi ritaya da kuma irin kuɗin fanshon su, inda sanarwar ta ƙunshi hotunan Shugaba Tinubu tare da Daraktan Janar ta hukumar fansho Omolola Olawaran, da kuma cewa an faɗi lokacin da ganawar ta gudana. Sannan wani dalilin ya saka ake raɗe-raɗin rashin lafiyar Shugaba Tinubu ita ce rashin gudanar da taron majalisar zartarwa da ake yi duk ranar Litinin, duk da cewa ba a kowane mako ake gudanar da taron ba.